Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin littafin da muka sanya muku mai suna A Haka Na Rayu. Littafin da Ramas Azari TV YouTube channel ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Littafi na ɗaya, kashi na biyu. Ibrahim ya ce, Anti Asiya, ko kina da tabbacin Yaya Ahmad ya dawo kuwa jiyan? Ibrahim ya tambaye ni, na ce wallahi ya dawo, shi ne ma ya ce in rufe ƙofar. Ni ina falo, shi kuma yana daga uwar ɗaki. Hallau dai kalaman Ibrahim ba su wuce na kwantar min da hankali tare da ƙarfafa min gwiwa akan lallai Ahmad zai dawo gida lafiya. Sannan ya ce zai je gida ya sanar da Yaya Nasir da Baba. Baba shine mahaifin Ibrahim da Yaya Nasir, sai kuma ƙanwarsu Juwaira. Ahmad tun yana ƙarami mahaifinsa ya rasu, don haka Baba ya ɗauke shi ya riƙe. Ahmad ya sha wahala sosai a hannun mahaifiyarsu Ibrahim kafin ya girma, a yadda yake faɗa min kenan. A yadda Ahmad yake faɗa min, mama ta gana masa azaba iri-iri. Yaya Nasir shi ne babba, wato ya girma Ahmad da shekara guda, amma Ahmad ya fi shi jikin girma. Allah ya yi wa Ahmad nasibi, yana da rufin asiri fiye da sauran 'yan uwansa. Wannan ya sa mama take sa Ahmad yi wa sauran 'yan uwansa hidima ko da baya so. Dole ya yi, idan kuma ya ƙi ya sha gori da zilla. Wannan ta sa ya buɗe wa Ibrahim shagon sayar da kayan masarufi, ya ce to ya riƙe ya kula da kansa. Shi kuma Yaya Nasir ya nema masa aikin gwamnati, yake maleji. Duk da haka Ahmad bai fita daga laifi ba, sai da mama ta nemi ya auri 'yarta Juwaira. Amma Ahmad a wannan karo na farko da ya ja tunga sosai, ya fito na fito da mama akan shi gaskiya yanzu ba zai yi aure ba. Ko baba da baya son yi wa Ahmad magana akan abubuwan da ke faruwa akan maganar auren, sai da ya masa magana akan menene dalilin sa ko kuma menene hujjarsa ta ƙin auren Juwaira, bayan dakan ɗaka shi kan ɗaka za a yi, ba wani matsa masa za a yi ba tunda duk gida ne, amma kuma ya ce baya son ta bayan 'yar uwarsa ne. Sannan kuma yanzu ya gama karatu, ya kuma gina gidansa, ya kuma samu aiki, to me zai hana shi auren 'yar uwarsa? Amma sam Ahmad ya jajirce akan ba wai baya son ta ba ne, shi dai kwata-kwata ba shi da niyyar yin aure ne a yanzu, bai sa ran zai yi aure ba, don haka a yi haƙuri tunda kwata-kwata ba shi da ra'ayin aure a yanzu. Ita kanta Juwaira ba irin dabaru da hikinkimu da bata yi ba akan ta shawo kan Ahmad gare ta, amma abin ya ci tura, dole suka haƙura Juwaira ta auri wani. Amma me, wata 2 kacal da yin auren Juwaira, Ahmad ya zo musu da maganar aurena. Al'amarin da ya bai wa mama da Yaya Nasir takaici. Mama ta ɗauki faɗa tare da yin gorin cewa lallai ta tabbata Ahmad dai baya son auren Juwaira ne. Wannan ya bayyana mana a fili cewa ‘yarmu ne baya so saboda yana ganin ya yi kuɗi kada mu ci arzikinsa. Amma Baba da Ibrahim ba su ɗauki abin da zafi ba dama can, don haka a wannan karan ma da ya zo maganar sun yarda da cewa matar mutum kabarinsa. Wannan dalili shine ya sa bani da farin jini a gurin mama, Juwaira da Yaya Nasir, amma Baba da Ibrahim sun mai da yiwuwar komai Allah ne ke yi. Misalin ƙarfe 1:30 na rana na idar da sallar azahar, ina zaune a kan darduma ina ta addu'a, ya Allah ka dube ni da rahamarka, ka rufa min asiri, ka sa Ahmad yana halin lafiya. Ya Allah, abin da zuciyata take raya mun akan mijina, kar ka bari ya tabbata. Ya Allah, ka kare min Ahmad. Allah, Allah, ya Allah.
Kawai sai na ji kuka ya ƙwace min. Cikin kukan nake cewa, Ahmad, ina ka shiga? Ahmad ɗina, ina ka tafi haka? Na yi kukana na share hawayena, ba wanda ya rarrashe ni. Na ɗauko wayata ina dubawa ko ƙarfe nawa. Sai yanzu na lura da saƙon message ɗin da yake wayata wanda na gan shi tun safe amma ban buɗe ba, saboda na san saƙon MTN ne wanda ba shi da amfani a gare ni. Na kai hannuna kai tsaye zan goge saƙon, sai na ga ashe Ahmad ne ya turo min. Na ji wani ras. Ahmad ne dama ya turo min saƙon nan? Amma tun safe ban buɗe shi ba. Rashin sani ya fi dare duhu. Na ce watakila ma turo min yayi ya faɗa min inda ya tafi. Ni kuma duk na bi na tada hankalina, na tayar da na wasu ma. Na buɗe saƙon ina karantawa kamar haka. Matata Asiyan Ahmad, abar alfaharina. Kafin na ce komai, ina so don Allah don Annabi ki yafe ni. Na san na yi miki laifi da zai yi wuya ki yafe min. Amma don Allah ki daure, ki yi haƙuri, ki yafe min. Kwanaki 3 da suka gabata na shiga damuwar da na kasa barci, amma ban bari kin gane ba. Yin shiru da rufe damuwar ba zai amfanar da ni da komai ba. Don haka na yanke hukuncin barinki. Na tafi, na yi nisa sosai, nisan da ni kaina ban san inda zan ban san nisan da ni kaina ban san ina zan tsaya ba. Amma dai na tafi tafiyar har abada. Ki fatan Allah ya sada mu da Allah ya sada fuskokinmu da alkhairi a Dar es Salaam. Kwana 3 da suka gabata an tabbatar min da cewa ina ɗauki, likitoci sun tabbatar min da cewa ina ɗauke da cutar ƙanjamau. Na shiga tashin hankali da ban san yadda zan kwatanta shi ba. Yadda kike so na, kike ƙaunata, kika yarda da ni kuma kika amince min, kuma kika amince da ni. Ban san da yaya zan fuskance ki ido da ido in faɗa miki wannan magana ba. Idan kuma na faɗa miki, ban san yaya za ki ji ba, ban san kuma yaya za ki yi ba. Ban san kuma ta yaya zan ci gaba da rayuwa da ke ba. Don haka na yanke shawarar yin nisa da ke, wataƙila rashin ganina zai sa ki ji kin yi haƙuri, kin yafe min. Duk wani abu da na mallaka na baki ke da 'ya'yana biyu, wato Amira da Adawayya. Ki kula min da tarbiyyarsu idan sun girma, kada ki ba su labarin abin da ya faru idan sun tambayi mahaifinsu kenan. Sannan ki ce musu su rinƙa yi min addu'a, ki tabbatar ki ce musu a koda yaushe su kasance masu yi min addu'a. Sannan akwai kuɗi da na tura miki a asusunki na banki. Na tura miki ₦200,000 a akawun ɗinki. Su ma ki riƙe, ki riƙa kula min da tarbiyyar 'ya'yana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, wace iriyar masifa ce ta tunkare ni yau? Ya Allah, ka sa mafarki nake yi. Ya Allah, ka sa mafarki nake. Idan mafarki nake, Allah ka gaggauta tashi na. Idan mafarki nake, ya Allah ka gaggauta tashi na. Wasu tagwayen hawaye masu ɗumi suka gangaro a kan kuncina. Na shiga uku. Yau ina zan sa kaina? Ahmad, me yasa ka min haka? Ahmad, a garin yaya ta faru? Ahmad, ina da tambayoyi da dama da zan yi maka. Ahmad, kana neman mata ne? Ahmad, ko da a ce ma kana da cutar ƙanjamau, Ahmad, ni na yafe maka. Amma tafiya da kai ka bar ni Ahmad shine ba zan yafe maka ba Ahmad. Ahmad, me yake faruwa da kai? A iya tarihin rayuwata da Ahmad, Ahmad baya neman mata. Amma ta yaya aka yi Ahmad ya kamu da wannan cutar? Kenan hakan yana nufin ni ma ina ɗauke da cutar ƙanjamau? A'a, a'a, zuciyata ta fara ƙaryata abun. Ahmad ba shi da cutar ƙanjamau, ni ma ba ni da ita. Don haka Ahmad, ka dawo mu ci gaba da rayuwar mu ta aure. Wannan shine abin da zuciyata take ta faɗa mun. Can kuma na ji na fashe da kuka.